Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurari, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun wani lafiya cikin shirin wani ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Falasɗina na ci gaba da ficewa sansanin gudun hijira na Jenin da aka rufe tsawon kwanaki 4 bayan farmakin sojojin Isra'ila a gabar yamma da kogin Jordan. Shugaban Sabiya ya musanta zargin cewa yana da alaƙa ta kudda kudda takwaransa na Rasha, yana mai cewa bai taɓa magana da shi ba tun soma mamayar Rasha a Ukraine. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya amince da ritayar sojoji sama da 1000 da suka ƙunshi hadda janar-janar. To ko me ke haddasa ciwon ƙoda?
Shi cutan koda akwai cuta kamar wanda na ƙwayoyin cututtuka kamar yanzu su cuta wanda ya haɗu daga wajen mafitsara wanda ya hau sama zai iya bi ya kawo matsala a koda haka.
To sai ku biyo mu a filin amsoshin takardunku. To muna tafi da labarin wasanni har ma da filin gane mini hanya, amma da farko ga labaran duniya. Iyalan Falasɗina sun fara ficewa daga sansanin 'yan gudun hijira da ke gabar yamma da kogin Jordan bayan da Isra'ila ta rufe sansanin yayin wani gagarumin samame da ta yi na tsawon kwana 4. Ana ci gaba da jiyo ƙarar fashewa da kuma harbi ta ko'ina daga cikin sansanin da ke tsakiyar birnin Jenin, yayin da jirage marasa matuƙa da jiragen yaƙi na Isra'ila suka yi wa wajen ƙawanya ta sama.
As a handful of families came out of the camp for the first time since Wednesday.
Wakilin BBC ya ce wasu daga cikin iyalan da suka samu damar fitowa daga sansanin a karon farko tun ranar Laraba sun ce sun ɓoye ne a cikin gidajensu inda babu wuta babu ruwa. Jami'an lafiyar Falasɗinu kuma sun fara yin allurar rigakafin cutar polio ga yara a Gaza, hakan kuma na zuwa gabanin gagarumin shirin yi wa alluran wato yin allurar rigakafin polio da aka shirya farawa a gobe Lahadi. Ma'aikatan lafiyar Falasɗinu sun fara yin allurar ne a asibitin Nasir da ke Khan Yunis.
UNICEF has now said that the first phase will start in Deir al-Balah.
Wakilin BBC ya ce UNICEF ta ce za a fara kashin farko na allurar a Deir al-Balah da misalin ƙarfe 7:30 na safiyar Lahadi, da za a kuma kwashe tsawon sa'o'i 6.5 a kullum har zuwa 4 ga watan Satumba. Isra'ila da Hamas sun amince za su tsagaita wuta domin ba da damar yin allurar rigakafin ga yara Falasɗina sama da 600,000. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya amince da ritayar sojoji sama da 1000 da suka hada da tsohon babban hafsan sojoji da kuma wasu janar-janar. Sanarwar da rundunar sojin ƙasar ta fitar ta ce Mr. Kagame ya amince ya kuma kori wasu jami'an soji kusan 200 bisa nuna rashin ɗa'a da zarginsu da cin hanci da rashawa. Shugaba Kagame ya ɗauki wannan matakin ne bayan sake zaɓensa a watan Yuli, inda aka bayyana ya lashe sama da kashi 99 na ƙuri'un da aka kaɗa. An ruwaito shugaban yana kokawa kan nuna rashin ɗa'ar sojojin a yayin tattaunawarsa da manyan jami'an tsaron Rwanda. Ko a bara dai ya kori sojoji sama da 200, ciki har da manyan jami'an sojin ƙasar. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Ukraine na cewa akalla mutum takwas aka kashe, wasu da dama kuma suka jikkata sakamakon ƙazamin harin da Rasha ta kai a gabashin ƙasar. Jami'an Ukraine sun ce mutum biyar aka kashe a wani lugudan wuta da aka yi wa wani gari a yankin Donetsk. Mutum uku kuma sun mutu a har-haren na Rasha a yankin Kharkiv. A gefe guda kuma ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun samu nasarar ƙwace ikon wani yanki na Donetsk. Wannan da yana zuwa yayin da dakarun Ukraine ke ci gaba da kutsawa a yankin Kursk na Rasha. Shugaban Sabiya Aleksandar Vucic ya musanta zargin cewa yana da alaƙa ta kudda kudda takwaransa na Rasha Vladimir Putin. Yana mai cewa bai taɓa magana da shi ba tun soma mamayar Rasha a Ukraine. A wani taron tsaro a Prague, Mr. Vucic ya nanata watsi da zargin cewa Sabiya na son shiga tarayyar Turai ne kawai don zama idon Rasha a ƙungiyar. Shugaban ya ce Sabiya na kan hanyar shiga EU duk da amincin da ke tsakanin ƙasar da Rasha, inda ya ce tarayyar Turai ma ta san da inda ya karkata. Sabiya da Turkiya su ne kawai ƙasashen da ke son shiga tarayyar Turai da suka ƙi ƙaƙabawa Rasha takunkumi sakamakon mamayar Ukraine. Kuma duk da yaƙin Ukraine, Sabiya ta ci gaba da hulɗarta da Rasha. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai amsoshin takardunku.
Sauraro, barkanmu da warhaka. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To, tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Abubakar Garba Adamu da ke garin Guru a jihar Yobin, Najeriya, wanda ya ce yana son ƙarin bayani kan ciwon ƙoda, yadda ake kamuwa da ita da kuma nau'o'inta. To, akan wannan tambayar ne na tattauna da Dr. Abubakar Maina Waziri, ƙwararren likita a asibitin Dala da ke jihar Kano, Najeriya, kuma ya fara ne da yi mun bayani kan abubuwan da ke janyo wannan cuta ta ciwon ƙoda.
Shi cutan koda da yake halitta ne ta jiki, akwai wanda tun daga can a wajen halitta an haife su da matsala. Akwai wanda yake faruwa saboda cututtuka. Shi na cuta ɗin shi ma za a iya raba shi akan abubuwa da yawa. Akwai cuta kamar wanda na ƙwayoyin cututtuka. Kamar yanzu su cuta wanda ya haɗu daga wajen mafitsara wanda ya hau sama zai iya bi ya kawo matsala a koda haka. Akwai kuma cutan wanda ba na bacteria ba ne, kamar parasites ne, wanda a nan wanda ya fi kawowa shine malaria. Shi malaria akwai wanda idan yana da ƙarfi sosai wanda ake kira quartan malaria haka, yana kawo matsala har ga koda. Za ga wanda yake da shi yana fitsari kamar Coca-Cola haka. To yawanci wannan wato wanda yake faruwa a samari da mata, wato shine na waɗannan infection ɗin. To amma yawanci a kamar maza wanda sun tsufa haka, yawanci wani lokaci abin da yake kawo musu shine wannan halitta da yake ƙasa mafitsara, wato prostate. In ya girma ya toshe hanyar fitsarin, to ƙwayan cuta za su iya taruwa a cikin shi mafitsarin, zai iya shi ma ya hau ya kawo matsala a koda. Ɗaya daga cikin babban abu kuma a nan wanda yake yi zuwa yake damun mutane shine hawan jini. Shi hawan jini shi kuma yana iya taɓa ko ina a jiki. In ba a yi controlling hypertension ɗin ba, zai iya jawo wannan. Shi ma yana cikin ɗaya daga cikin yawanci wanda yake kawo wannan matsala na koda sosai, da kuma ciwon shuga shi ma yana kawowa. A cikin abubuwan da kuma za a samu wanda ake kama wato shan magunguna. Shi a dokan magunguna, kowane magani yadda zai warkar zai iya cutarwa. So in ba a yi amfani da shi yadda ya kamata ba, yana kawo wannan. So akwai magunguna da yawa da ake amfani da su wanda wani lokaci ana abusing, ana yawan shan su, suna kawo wannan matsala na koda sosai. Kaga kamar irin su Indocid ɗin nan, su me me haka. Wannan muna ɗauke ciwon jiki sosai ɗin nan.
Maganin ciwon jiki dai kenan.
Eh, da yawan su in an yi abusing nasu suna kawo matsala ga koda. Sinadari na bromate da ake waɗansu suke sawa cikin biredi, shi ma yana kawo wannan matsala.
Shi wannan cuta in ya kama mutum, akwai yadda za a yi a magance shi?
Eh, kaga wato kamar yadda na gaya ma, akwai abubuwa da na yi su abu na faɗa wanda suke kawo wannan cutar. So yawanci abin da ya kamata a duba a ga meye matsalan da ya kawo shi. Idan an samu wannan da wuri aka yi maganinsa, yana tsayar da yaduwan cutar ko kuma ya kawo har ya jawo matsala sosai ba. Yawanci an samu cuta da wuri aka tsayar da abin da yake sa shi, kaga maganinsa ne.
To, a cikin abubuwan da suke jawo cutar nan, ko wasu abubuwa, wasu irin abinci da mutum yake ci da za su iya jawo ciwon ƙoda?
Shi aikin koda dama tacewa jini ne. An ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo wannan dattin a cikin jini wanda koda yake tacewa shine su protein haka, su kamar su nama, su wake, su wannan dole a lokacin in kana da wannan cutar koda dole ka rage su. A su kamar su wake ɗin nan, wannan chemicals da ake sawa ake adana su, akwai wanda su ma guba ne. Haka kuma wannan 'ya'yan itatuwa, wani lokaci chemicals da ake sawa ana so su nuna da wuri, su ma waɗannan guba ne sosai a jiki. Ya kamata irin waɗannan abun mutane su sani cewa ba kyau a bari.
To madalla, Dr. Abubakar Maina Waziri kenan, ƙwararren likita a asibitin Dala da ke jihar Kano, Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta gaba, wanda ta fito daga Dauda Garba bin Affan daga garin Potiskum a jihar Yobin, Najeriya, wanda ya ce yana neman ƙarin bayani kan waɗanda Hausawa ke kira da suna Garba.
To domin samun amsar wannan tambayar, sai na tuntuɓi Farfesa Aliyu Muhammad Bunza na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoton Najeriya.
Garba a wajen Bahaushe suna ne na sunan wani, ba suna na addini ba, suna ne na gargajiya. Saboda haka wanda Abubakar ana ce mai Garba. Ana ce mai Garba saboda sunan nasa Garba ya haɗa da na addini ba na bishillawa. To shi sai aka ɗauke ko Abubakar na suna na Abubakar sai da Abubakar ya zama Garba. Hausa kuma da babu wannan sunan tun asali ana kiransa shi ma Garba. Sannan in akwai wani mai sunan wata ƙabila ba shi ba, ko cikin Nufawa ne ko Kanawa ne ko Katsina, mata ɗan mutum biyu ne a wani Hausa abin da kiran shi shi ne a kiran shi da shi. Saboda haka wannan suna ne na Hausa na asali.
So akwai ainihin suna Garba a Hausa?
Ai kaga Garba, eh ƙwarai, Garba shi Hausan gargajiya wanda an kiran shi bai da alaƙa da wani addini.
To ko shi sunan Garba yana da wani ma'ana?
Eh to, abin da annan suna ne ga al'ada yake da shi. Tun yake da suna ne ga al'ada, bai da alaƙa da wani addini ko turanci ko me, a'a, ga al'adar Bahaushe da shi.
To banda Hausawa akwai wasu wanda aka sani suna amfani da wannan sunan?
A'a, Bahaushe kada ka amfani da shi saboda bai da alaƙa da wani kalma ta Larabci, bai da alaƙa da kalma a cikin kamar ta Borno ce ko ta Nufe ko me, a'a, Bahaushe a da ita.
Amma za a iya ce ma wani wanda yake da wani suna daban a ce masa Garba, ba lalle lalle sai Abubakar ba?
To, ba ni cewa babu, amma dai shi Bahaushe ya san sunan sa ya yi amfani da Garba.
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza kenan na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoton Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta uku a shirin namu na yau daga Ukasha Abdulsalam Koko, inda ya ce yana so a yi masa ƙarin bayani kan amfanin da albasa ke da ita a jikin ɗan adam. To abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar ta binciko mana amsar wannan tambayar, inda ta zanta da Lawal Yusuf Sufiyanu, wani ƙwararre kan harkokin abinci a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke Kabo a jihar Kanon Najeriya.
So kamar yadda yake kamar a duka kayan lambu suna da amfaninnika da yawa a jikin ɗan adam. Mafi dai wanda suka fi shahara sun haɗa da tana saita kamar uwar hanji za a ce kenan, digestive system. Tana taimakawa wajen sakin ciki haka, ba za a samu kamar cunkushewar ciki ba, wanda za ka ga mutum ya yi kamar kwana 3 ko 4 haka bai ziyarci toilet ba. Sannan tana da antibacterial effect ko in ce activity, wanda kamar tana kare jiki daga cututtukan da ƙwayan cutar bacteria da virus suke kawowa. Sannan tana taimaka ma hanyoyin iska wajen fitar da matacciyar majina, wanda za ka ga mutane yawanci idan suna mura akan cewa ko a gargajiyance haka su riƙa dandaka albasa ko da tafarnuwa haka suna sha. Saboda wannan yaji-yajin da ke cikinta na daga cikin abubuwan da suke fidda irin wannan matacciyar majina. Sannan akwai sinadarai da yawa a jikin wanda suke taimaka ma ido su ƙara ƙarfin idon, sannan kuma su kare shi daga cututtukan da suka danganci shekaru, wanda idan mutum shekarun shi suka miƙa haka za ka ga ganin shi haka yakan ɗan ragu.
Lawal Yusuf Sufiyanu, wani ƙwararre kan harkokin abinci a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke Kabo a jihar Kanon Najeriya. Kuma da wannan amsar muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da filin amsoshin takardunku. Yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 saura 16 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura 16 kenan agogon Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu sai filin gane mini hanya. A Najeriya, sabon amfanin gona ya fara shiga kasuwa, abin da ya sanya mutane murna da farin ciki saboda tunanin samun wadatar abinci da kuma sauƙi. Matsin rayuwa da hauhawar farashi tun bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi sun ƙara jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin kunci.
Dillalai a kasuwar Kurugu mai ci mako-mako ta jihar Gombe sun ce geron bana a yankin ya yi amfani kuma ya zo da matuƙar daraja. Aisha Sharif Baffa ta kai ziyara kasuwar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
To a na kasuwar Kurugu da ke ƙaramar hukumar Kwami a jihar Gombe. Kasuwa ce wadda take ci a dukkanin ranar Laraba ta kowanne mako. Ba abin da ba a saida a wannan kasuwa, kama daga hatsi, kayan abinci, dabbobi da dai sauran makamantansu, har ma da tufafi. A nan ina a ɓangaren 'yan hatsi, inda zan tarar kayan amfanin gona na bana ya fara isowa wannan kasuwa. Domin na ga akwai sabon gero, akwai sabuwar gyaɗa, akwai kuma sabuwar masara. Buhu-buhu, kwano-kwano, ba abin da ba a siya a wannan kasuwa. Gashi na kuma ina gani ana ɗora buhunhuna na wannan sabon amfanin gona a cikin motocin da za a kai su garuruwa, wani lokacin ma har wajen Najeriya kamar su Nijar, makwabtan dai Najeriya, ana fita da wannan hatsi na wannan kasuwa. Yawancin mutanen kasuwa na yanzu sun fi siyan shi sabon amfanin gona kamar misali gero da masara, saboda farashin ya ɗan fi tsohon sauƙi.
Ko shakka babu, ana iya ganin walwala yau a fuskokin mutanen da ke nan. Kasuwar Kurugu mai nisan kilomita 36 daga babban birnin jihar Gombe ta cika da hada-hada. Sabon gero wanda aka fi hada-hada a nan yana ci gaba da zuwa. Akwai ma sabuwar masara da sabuwar gyaɗa 'yar Taraba. Wani dillali a kasuwar, Malam Abbati Abba Kyari, ya ce a kiyasi an sayar da buhun sabon gero kimanin 1000 a ranar Larabar nan, duk da yake ba daɗe da fara karyo tumu ba.
Yanzu tsoho ba ta da yawa, tsoho har yanzu tana cikin tsadanta.
Nawa ne buhun tsohon?
Yana zuwa 85,000, 83 zuwa 80 sauƙinta. To amma cikin sabbin ana samu ƙasa ɗanye sharaf ana samu 55,000. Shi sabo kenan.
To yanzu wanne mutane suka fara cika fi siya?
Eh, yanzu sabo aka fi saya. Sabo yanzu a taƙaice yanzu ma an sai da ya kai buhu 1000 a nan kasuwar.
A yau?
Inda ka sai kasuwar da duk wani kaga a tare gero ne.
A yau kawai an sai da buhu nawa?
An sai da kai buhu 1000. Amma tsoho ba zai samu ko mota ɗaya ba. An ci kasuwar san barka.
To ko a nawa aka sayar da buhun sabon amfanin gonar?
A yanzu ana sai da amfanin gona zuwa 70,000, 72, 65, 60.
Me ya fara fito amfanin gonar?
Gero ita ta soma zuwa a yanzu.
Wata dattijuwa mai suna Adama ita ma ta zo cin kasuwa. Ta zo awon sabon gero ne da yin furar da takan sayar. Duk da tsadarsa, ta ce ta gwammace sayan sabon gero akan tsohon gero.
Na zo sayan hatsi.
Sabo ne ko tsoho?
Wannan sabo ne.
Nawa kika sayi kwanon duka sabo?
Jaka 4 da naira 100.
Kamar kwano ne ko mudu?
Mudu ne na saya.
Ya ta ga yanayin farashin?
Da muka iya. Tsohon 1,200. Shi yasa na sayi sabo. Abun da sai hankali muka. Mukan ba abun da za mu ce. Sai dai Allah kiyaye.
Ibrahim Sale kuwa ya zo awon masarar da za a yi masa tuwo ne a gida. Ya ce tsohuwar masarar ta fiye masa saboda bambancin farashin ta da na sabuwa bai taka kara ya karya ba.
Na zo kasuwa ne, gashi nan ina sayan masara.
Sabuwa ce ko tsohuwa?
A wannan masaran tsohuwa ce, ba sabuwa ba ne.
Shin a nawa ka samu kwano?
To na samu kwano a 1,200, mudu ne.
Shin ya batun kaman hatsi da shi sabo ya fito, ya batun farashinsa da ka gani?
Gaskiya farashin nan ba wani sauƙi a cikinsa. Tunda yanzu sabon masaran ma ₦1,000, ₦1,150.
Ba sauƙi zaka ci.
Ya gaskiya sauƙin kan sai dai a wajen Allah.
Wani ƙaramin mai hada-hadar hatsi, Malam Ibrahim, da ke auna da kwano-kwano a kasuwar Kurugu, ya ce 'yan makonnin nan kayan amfanin gona irin su dawa da masara duk sun ƙara kuɗi.
An samu canjin ƙarin farashin kaya a sati biyun nan.
Ƙari ko ragi?
Ƙari aka samu a dawa da masara. Gero kuma an samu sauƙi. Da kasuwa ba laifi, muna yin ta daidai misali. Ana saya. Gaskiya ciniki haka bana ya fi bara. Saboda ai dama babu ita take kawo tsada. Yawa kuma gaskiya shi ya kawo yanzu haka an fi ciniki sosai ma.
To yau amfanin gonar idan kwatanta da bana da bara.
Yawan amfanin gona a bana a yanzu a gaskiya an samu gero sosai. Sai dai dawa ne da bata gama yi ba yanzu, ba abu da zamu faɗa a kanta. Gaskiya sabon gero da ya shigo kasuwa, gaskiya ta shigo da mutuncinta a ganin mu. A tana da daraja a yanayin da muke tsammani ta shigo da darajanta sosai. Ana sayan sabon sosai. Eh, da buhun da kwanon duk ba wanda ba a bari, duk ana saya. Yanayin yadda geron ya fito kan haka ya nuna mana.
Zuwan sabon gero a wannan lokaci wata babbar ni'ima ce. 'Yan Najeriya a yanzu na kokawa da tsananin tsadar kayan abinci da matsin rayuwa. Suna cike da fatan cewa zuwan sabon amfanin gona zai taimaka wajen kawo sauƙi a halin tsananin da suke ciki. Kuma da yake baya bata kaɗan, komawa kasuwar a baya-bayan nan ya fara tabbatar da wannan hasashe nasu.
Ana dan Malikin Hamadu Kujo da Howard. Na zo kasuwan Kurugu yau, na samu farashi ya koma baya. Da ina sayan buhu uku, huɗu, to amma yau na saya ya kai buhu 7 bisa ga farashi ya koma baya. A yadda da muke sayan sabon gero muna saya naira 70,000, 72, amma yau gero ya dawo naira 62,000, ya dawo naira 60,000, yanzu muna samun gero a 55,000. Ni ɗan kasuwa ne, ina saya in kai in raba wa masu shaguna, su ma suna sayarwa a farashi rahusa. To yau kayan ya ƙara faɗuwa, shine na ƙara akan adadin kayan da nake saya, don na ga kayan ya koma baya. Yadda muke taimakawa waɗanda amfaninsu ba su nuna ba, marar ƙarfi, muke sayarwa a farashi mai sauƙi. Shi abin da muka samu a kasuwan Kurugu. Na yi niyya zan sayi buhu 4, amma yanzu dai na sayi buhu 7. Mun samu sauƙi ya kai na 10,000, wani kuma ya kai 7,000. A wancan makon muna sai da kwano naira 800, a yanzu kan muka koma, in Allah ya yarda ba zai wuce naira 700 ba.
Muhammadu Jauro daga Dabar Fulani. Na kawo buhun gero na biyar. Satin da ya wuce dai ana sai da shi 75, 70. Yanzu dai mun kawo shi 50,000, kuma dole a haka za mu sai da shi. To za mu yi hidindimu a wani bashi mun shi dole mu biya. To shine dalili. Wallahi abubuwan da suka ya sa na kayan an min haifuwa, kuma ga bashi. Kuma dole ne a biya. Inda ina da wadata yanzu haka shinkafa na ma tana ta yaushi, ba abun nan, babu taki. So samu yanzu geron in kai shi a can kuma ba zai yiwu ba, ban da taki. Akalla ina da gona ya kai hantsi 5, amma taki bai wufi in amfani da buhu 2 ba. To ina zan samu abu mai ɗauka? Dole ne ya sa. Wallahi ba da son mu ba, dole ne. In ba dole ba, bara mu sayar ba. Mu ma muna so mu ajiye. Ai muna ganin masu ajiyewa yadda suke ajiyewa.
Da yake yanzu ne sabon amfanin gona ya fara fitowa, mafi yawan al'umma na fatan cewa damunar bana za ta yi kyau, kuma za a samu yabanya mai yawa da za ta karyar da farashin kayan abinci da kaka. Sai dai dillalan hatsi a kasuwar Kurugu kamar Malam Abba Kyari ba su da ƙwarin gwiwa.
Gaskiya a yanzu talaka dama ya wahala. Yanzu kuma a wannan tsadar ya sa ana sussuka ana sayarwa. Ko da sabon ta yi yawa. Yadda suka ajiye buhu 10, bana wani zai ajiye buhu 30 domin a hawan farashin ta aka sayar. Don ajiye 30,000 ya ajiye 100,000, 80,000, kaga mai buhu ɗaya zai iya sayan buhu uku ko huɗu. To kaga ba ya yi tsammani zai kasa sosai ba harkan yadda ya nuna. Ba kaya da bata haura ba. Kowane kaya ta fi da kuɗi.
Kamar me da
Ko da gyaɗa da yanzu da ana sai da ita 60,000, 50,000, a yanzu ya je 100,000 da wani abu sabon wanda ake kawo Taraba.
Na dai tuntuɓi shugaban 'yan hatsi a kasuwar Kurugu, Alhaji Bulaye Kyari, don jin ko menene a ganin sa ya sa sabon amfanin gona a bana ya zo da irin wannan daraja haka?
Alhamdulillah, amfanin gona bana mun samu amfanin gona, Allah ya bamu amfanin gona, alhamdulillah. Dukkan wani abun da muka shuka daga kan gero zuwa masara, dawa, riɗi, gyaɗa, duk wani abin da dai muka shuka shi Allah ya kawo albarkarsa. Gero ma har mun fara fitarwa muna kawowa kasuwa, kasuwa da cike da buhuna dim na sabon gero. Masara ne dai da sauran lokaci kaɗan, da sauran gyaɗa da su sauran riɗi, su ma yan kwanaki kaɗan ya rage wanda za su shigo su ma, amma gero ya shigo.
Kamar masu siya wannan hatsi suna koka da kamar tsadar farashin shi sabon geron.
Eh, babu farashin gero dama mutane ne daga wasu gurare suna zuwa su saya.
To ai gashi kuma ka ce an samu amfanin geron kamar alhamdulillah ya yi yawa, kuma aka farashin sa ya sama.
A to farashin sa zai zama ma ai kasuwan gurin mu ne ya nuna, ba duniya ne gaba ɗaya tunan mu ai. Wasu mutane ne daga wani guri wayanda ba nasu ba su bai nuna ba suke zuwa su saya ai. Mu kan mun wuce layin siya yanzu, mu sayarwa muke ai.
Me fatan ku nan gaba game da farashin shi wannan kayan abinci da yake ta fitowa?
Fatan mu Allah ya kawo sauƙi. Yanzu ma muna sai da shi ne ba don wai wadatan da ya mana sosai ba, abubuwan da dai na damuna wanda muka ci muke kawowa buhu ɗaya, biyu, uku muna siyarwa. Shi yasa ba zai wadata ba kasuwa ba, dole ne mu kawo mu warware abubuwan da muka ci na damuna. Fatan mu Allah ya kawo sauƙi, waɗanda suke zuwa su saya su ma su daina zuwa su saya daga wajen su ma nasu ya nuna, mu ci mu ƙoshi dam dam a ƙasar mu muke buƙata.
A baya-bayan nan dai gwamnatin Najeriya ta ce ta ɗauke wa 'yan kasuwa harajin shigo da wasu kayan abinci zuwa ƙasar, ta nufin cike giɓin abinci da al'ummar ƙasar ke buƙata. Duk da haka masu hada-hadar hatsi a kasuwar Kurugu na cewa kamata ya yi hukumomi su mayar da hankali wajen yin abin da zai kawo sauƙi ga farashin takin zamani da sauran kayan buƙatun noma, matuƙar da gaske take yi a burin da ake da shi na ganin sauƙin kayan abinci a nan kusa. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa, daga kasuwar Kurugu da ke ƙaramar hukumar Kwami a jihar Gomben, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai fagen wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta ce Austin Eguavoen ne zai ja ragamar Super Eagles maimakon Bruno Labbadia a wasa biyu a cikin Satumba a neman gurbin shiga gasar kofin Afirka da za a yi a Morocco a 2025. A makon jiya ne dai NFF ta sanar da naɗa Labbadia ɗan ƙasar Jamus a matakin sabon kocin tawagar Najeriya domin maye gurbin Finidi George. To kai tsaye yana tare da gogon naku Muhammad Abdu. Mama, wane ƙarin bayani za ka yi mana kan batun kocin Super Eagles ɗin?
To Awwal Janyo, ita hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato NFF ta wallafa a shafinta na intanet cewa ta samu takaddama ne kan wani wato haraji ya kai kaso 32 zuwa 40 da ake so a baiwa Jamus ɗin, bayan kuma ga albashinsa. So shi yasa ita NFF ta ce gaskiya ba za ta iya ba, saboda lokacin da suka zauna kulla a wato yarjejeniya ba a yi wannan magana ba, sai daga baya abin ya fito. Najeriya za ta kara da Benin a Uyo watan gobe kenan a Akwa Ibom, sai kuma za ta je Rwanda a Kigali kwana 10 ga wata. Kamar da ka sani, wani wasu shugaban na mun haɗu da shi a Kamarun baka manta ba, gasar kofin Afirka. To wannan shine karo na huɗu da zai ja ragaman Najeriya bayan 2005, 2010 da 2022. Najeriya tana rukuni da Libya, Rwanda, Benin da ita kanta Najeriya.
Dama ya saba fitar da Najeriya irin wannan tutsun.
Na'am.
To kamar wasannin Firimiya, kamar ya ta kaya yanzu a mako na uku?
To gaskiya an bubbuga wasanni da dama, amma wanda ya fi jan hankali kamar na Arsenal da ta tashi kunnen doki 1-1 da Brighton, ta ci karo da kuma bayan yanzu maki 7 ne da ita. Akwai dan wasan ta Declan Rice da aka bashi jan kati. Shine wannan karo na farko da aka bashi jan kati a wasa na 245. Ka san Eh, ka san daga West Ham yake dawo Gunners, saboda haka gaskiya an ga ƙoƙarin sa.
Amma ya yi ƙoƙari.
Akwai wasan da ita West Ham United kuma ta sha kashi a gida a hannun Manchester City. A bara ma irin wannan sakamakon Manchester City ta yi wa West Ham gida da waje kenan, yau ma sai ta dora.
To Haaland fa?
Eh, a kai kama ka sani ya ci ƙwallo guda uku rigis, karo na biyu kenan a kakan nan da ya ci ƙwallo uku, kuma wannan tarihi ne da ya kafa, ba mai shi sai wani San Joel da ɗan wasan Brentford a 1994 95. Yanzu Manchester City ce ta ci wasannin ta guda uku a jere, ba san gobe Liverpool ko za ta iya samun wasu.
Dama zan tambaye ka ya wasannin goben za su kasance.
Eh, gaskiya gobe Gobe akwai wasa mai zafi, Chelsea da Crystal Palace da za su buga. A Chelsea ta samu wasa, ta yi nasara 24 daga 30 baya da ta kara da Crystal Palace, kuma babu canjaras a wasa 27 baya. Sai Newcastle da Tottenham, shi kuma an yi wasa 58, shi ma babu canjaras, an ci ƙwallo 186, 186. Wanda aka fi cin ƙwallo shine tsakanin Liverpool da Tottenham 191, sai na Arsenal da Liverpool 190. Akwai
Ban ji ka ce ‘yan ƙato da gora ba. Da yake ko live ne. Shi yasa.
Akwai wasa da za a yi tsakanin Manchester United da Liverpool shi ma. To shi wannan kuma wasa ne tsakanin kociyoyin da suka haɗa Netherlands, ga sun haɗa nan sun haɗa wasan Netherlands gusa huɗu. Kowa ya ci wasa biyu biyu.
Yanzu kuma sun sake Sun saba kenan.
Yanzu sun sake haɗuwa. Yau sun saba gaskiya kam.
Eh, to ko akwai wasu ƙarin wasannin?
To janyo ba zai wuce shi wannan dan wasa na Manchester United wato Jadon Sancho da ya koma wato Chelsea, zai buga musu wasan aro, idan yayi abin arziki a zuwa siye shi.
To madalla, Mamman Skifa kenan da labarin wasanni. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin, a madadin Launu Suleiman da ya haɗa da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.